واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeri da na shigo muku da wanga shiri da muka yi suna Farkarwa Fage, da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau za mu ci gaba da karatu da muka soma tun wancan sati game da maulidi, hukuncin maulidi a cikin musulunci. Wancan sati mun samu babban malami Dukturu ya zo ya muna bayani sosai kan hukuncin maulidi. Ya nuna muna cewa maulidi bida ne, in ka dawwama akan maulidi baka tuba ba, kusan ka mutu kan bida kenan, kuma ka san karkon bida. Akan haka muna da babban malami kuma yau da su ma suna gani kan maulidi za a yi maulidi, suna gani suna da hujjoji. Ina ji yana gaya min wai akwai ayoyi barkatai, akwai hadisai. Ce to, alhamdulillah. Da mu dan zaga na minti 1, idan mun dawo kun gano wannan babban malamin nan kuma in Allah ya yarda ya ba mu karatu yadda ya kamata. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Ina tare da babban malami Imam Muhammad Iklil Sa'id Sise ko Sise, Sisin zamani. Sheikh Iklil, sannu da zuwa. Ya gajiya? Ya mutanen Kumasi?
Duka kowa lafiya.
Wancan sati mun program da mutumin Kumasi, satin ga kuma kan Kumasawa kusan kuna son ku karɓi program ga.
Insha Allah.
Ya Sheikh Abdul Wadudu Sise?
Yana lafiya lau.
Yana lafiya.
Lafiya.
Good. Ya su katibu sirri?
Su duka suna sauraren ka.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya gari kuma?
Alhamdulillah.
Ban sani ba ko kana da labari game da karatu da muka soma tun wancan sati game da maulidi, kan shi nake so mu dora.
Na'am.
Hukuncin maulidi.
Na'am.
Ina nufi da maulidi, Maulidin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamin da Allah muna da wani kuma mu kara kai.
Na'am.
Amma na farko, Sheikh, idan an ce maulidi, me ake nufi da shi?
Na'am. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. Bayan hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, na biyuntawa da salati zuwa ga fiyayyen halitta wanda ba haifi irinsa ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kalman maulidi, kamar yadda muka sani, kalma ce ta Larabci wanda ismu makanin ne kuma ismu zaman. Bi ma'ana yana gwada zamanin da aka yi abu ko kuma a'a, wurin da abu ya faru. Shi yasa ismu makan wa zaman daga walada, walada ya haihu. Shi yasa in an ce maulid, bi ma'ana ranan da aka yi haihuwa.
Bi ma'ana zamanin da aka yi haihuwa, ko kuma a'a, wurin da aka yi haihuwa. To shi yasa a luga in an ce maulid, ai waqtul wiladati ko kuma makanul wilada, lokacin da aka haihu ko kuma inda aka yi haihuwa. Shi yasa kenan a luga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a luga shine lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, wurin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Makka. Wannan ma'anan maulidi kenan lugatan. To yana da ma'ana a istilahi. A shari'a maulidi yana da ma'ana a istilahi. Ma'anansa a istilahi ya kai ɗaya ɗaya hudu akan yadda maluma suka yi ta'arifinsa dangane kuma da asalin maulidi da kuma me taron maulidi. Don me muna da maulidi daban, sa'annan muna da taron maulidi. Shi yasa in an ce maulidi, to in za a yi bayaninsa istilahi, yana dauka na farko ta'azimu yaumi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, girmama ranar haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, izharu surur wal farah bi kudumi yaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kenan, bayyanar da murna da farin ciki da zagayowan rana ko wata ko shekaran da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi nuna murnanka, watan haihuwan manzan Allah ya zo, ko rana haihuwan manzan Allah ya zo. To bayyana farin cikin kan ga shi maulidi ne. Na uku shine me? Alfarah wa izharu shukr bi wujudihi sallallahu alaihi wasallam. Alfarahu shine farin ciki, ka yi farin ciki kuma ka bayyanar da godiyanka zuwa ga Allah da samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi ma Allah godiya ya baka manzon Allah. Wannan shi ma maulidi ne. Sa'an nan na hudu shine taron maulidi. Kaga wanga da na faɗa nisba zuwa ga maulidi, asalin maulidi. To muna da wannan, sa'an nan akwai taron maulidi. Za mu yi taron maulidi. To taron maulidi shi kuma ma'anan shi, ta'arifinsa, huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara min al-Qur'an al-Karim wa riwayatu al-akhbar al-warida fi wiladati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fi akhlaqihi al-azima wa mu'jizatihi wa inshadu al-ash'ari fi madihi. Shine taro da mutane za su taru su yi karatun Alkur'ani gwargwado ma tayassara, sa'an nan su karanto labarai waɗanda suka zo a cikin tarihin haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nuna akhlaq irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma, da kuma mu'ujizozin manzon Allah a nuna wa mutane. Sa'an nan a shiba yabanni, shine yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta'arifi kenan na taron maulidi. Shi yasa wannan na maka ta'arifin maulidi lugatan, sa'an nan na maka istilahi wurin ma'anan maulidi, asalin maulidi, sa'an nan na yi ta'arifin kuma taron maulidi. Shine wannan.
So shi lugan nan ka min bayani.
Na'am.
Kan abu biyu, yana dokan makan da zaman, ism.
Makan da zaman, na'am.
Sannan kuma ka yi min bayani game da shi istilahin shi kaman guda hudu. Shi istilahin guda hudun nan, na ka doko bayanin nan?
Na doko bayani. Wannan shine dangane ai malumma, tarifi kenan da malumma suka yi a me, a lokacin da suka kalli asalin maulidi. Asalin maulidi.
Maluma suka mishi wannan ta'arifi, maluma wanda suka yarda da maulidi, kamar yadda nan gaba in za mu kawo maka adilla a kai, za ka ga wanga tarifi duka ya fito a ciki. Shine mutum ya ce ina girmama ranar haihuwar manzon Allah.
Okay. So kamin bari ina son shiga kan taron maulidin nan kuma in komo kan girmamawan ranar haihuwan shi da nuna farin ciki, kamar tarif guda guda, da bayyanar da murna kamar guda guda uku da ka bayar. Cikin tarihi, a yi taro na maulidi kamar yadda kai bayanin nan, yaushe aka soma?
Taron maulidi, kamar yadda ya zo, maluma suka yi bayani, zance wanda yake ya inganta shine wanda ya fara tara jama'a a yi maulidi wanda yake tafiya har ya zuwa yanzu, a tara jama'a a yi maulidi kamar yadda muka nuna, shine wannan babban basarake wanda ake ce masa Almalikul Muzaffar. Wanga sarki ne, babban sarki ne wanda Imamu Suyuti, yadda Allah ya tabbata gare shi, idan ka duba a cikin littafin shi mai suna Husnul Maksad fi Amalil Maulid, safha na 43, page 43, yana cewa: wa awwalu man ahdatha fi'ila dhalika sahibu Irballa al-Malikul Muzaffar Abu Sa'id ko Kabri bin Zainuddin Ali bin Baktakin, ahadul mulukil amjad wal kubara al ajwad, wa kana lahu atharun hasana, wa huwa allazi amara al-jami' al-muzaffari, har ya zuwa ƙarshe. A cikin Husnul Maksad fi Amalil Maulid, Imam Suyuti yana nuna cewa wanda ya fara yin maulidi shine mai, shine wanga sarki Malikul Muzaffar.
Wanda ya taron maulidi.
Taro, a yi taro da nufin maulidin Annabi, shine wanda ya fara.
Kamar wani zamani kenan?
Wannan ya fara a ƙarshen karni na shida na hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, farkon karni na bakwai.
So kamar shekara 600 bayan rasuwar manzo Allah.
Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka soma taron maulidi.
Aka soma. Wasu suna bayanin cewa akwai waɗanda suke Fatimiyun a Misra. Su waɗanda su suka fara yin maulidi da menene, amma Sheikh Muhammad bin Alawi Al-Maliki, wannan babban malami na Saudiya, ya yi bayani domin an nasabta wannan zance cewa Ibn Kathir shi ya fada a cikin Albidaya wa Nihaya, ya ce sun bibi wannan labarin cewa Fatimiyun suka fara nan, wannan bai inganta ba. To wannan na Malikul Muzaffar shine labari wanda yake ya inganta.
Okay. So inda a yi taron maulidi, shi an soma bayan shekara 600 da wafatin manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne.
Na'am.
Good. So in ka komo kan shi, ta ba da tarihi guda guda uku kenan. To na biyu nan da ka ce ana dokan maulidi wurin bayyanar da murna, a bayyanar da murna na aihuwar manzo Allah, sannan a nuna farin ciki, a girmama sha'anin shi.
sallallahu alaihi wasallam,
Wanga abu guda uku ga kuma da ka kawo na shi ma yaushe ya soma?
Shi wannan asalin maulidi kenan. Wanda ya fara shine mai maulidin kansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwarai da gaske, shine awwal.
Manzo Allah ya fara.
Ya ƙwarai, awwal muhtafilin, shine farko wanda ya fara yi girmama ranar haihuwansa. Wannan kuma ya tabbata in ka duba kamar yadda a Sheikh Muhammad bin Alawi Al-Maliki har wa yau Al-Hasani ya fada cikin littafin shi Haula al-Ihtifal bi Zikr al-Maulid an-Nabawi Sharif. Haka kuma in ka duba littafin shi mai suna Al-I'lam bi Fatawa A'immatul Islam, shi ma kaga wanga zance a ciki. In ka duba Haula al-Ihtifal, safa na 16, yana cewa: inna awwalal muhtafilin bil maulid huwa sahibul maulid wa huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. She farkon wanda ya fara yin maulidi, maulidi a ma'anan maulidi girmama ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna farin ciki, annabin kansa shine wanda ya fara yin maulidi.
Daga nan.
Me dalili?
Daga nan.
Aha, wannan ya zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim ya rawaito.
Yana cewa lamma su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmil ithnain, yayin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da azumi, Annabi na azumi ranar Litani, aka tambaye shi dalilin yin sa azumi ranar Litani. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Sai manzon Allah ya ce, zaka yawmun wulidtu fihi. Riwaya zo haka. Akwai riwayan da ya zo bayan zaka yawmun wulidtu fihi, ya ce wa fihi unzila alayya, da ya kara uku kuma. Amma wannan akwai riwayan da ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, ina azumi Litani don me? Wannan ranar Litanin nan rana kenan wanda wulidtu, aka haife ni, fi, a cikinsa. Kaga nan faɗin shi yawmun wulidtu fi, kaga yawmun ga zarfu zaman ne, zarfu zaman ne.
Haka.
To kenan faɗin shi yawmun wulidtu fihi, dama mun ce maulidi yana ainihin zarfu zamani ne da makan.
Haka.
Kaga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yawmun wulidtu fihi, kaga bi ma'ana ai zaka maulidi. Ka fahimci?
Na'am.
Zaka maulidi domin ranar Litinin nan ina azumi a ciki, domin ranar Litinin ran haihuwa na kenan. Kaga shi yasa yana yin azumi don me? Ya girmama ranar da aka haife shi. Sheikh Muhammad bin Alawi Almaliki, har wa yau wanga babban malami na kasan Makka, yake cewa fahaza asahhu wa asrahu nassin fi mashru'iyyati al-ihtifal bil Maulid Nabawi Sharif. Wannan shine nassi mafi inganci kuma nassi wanda ya fito karara fili ya nuna ya shar'anta mana yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don me? Annabi da kanshi ya ce ranar da aka haife shi kenan, yana girmama ranar da aka haife shi. Ashe in wani kuma ya girmama ranar da aka haifi Annabi, ya yi koyi da wa kenan?
Da Annabi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce to wannan shine nassi wanda ya fito fili ya nuna mana ainihin maulidi abu ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine mai girmama ranar da aka haife shi. Ai kaga wannan wurin tarifin da ai kaga ba taro ne yayi ba.
Haka.
Aha, to shi yasa wannan asalin maulidi kenan. Shi yasa mutum zaka iya ka ce zan yi maulidi, amma baka tara jama'a ba. Maulidin da zaka yi wannan shekara, a'a, zaka je gidan marayu ne duk ka sai kayan abinci da sauransu ka basu, ko za ka je asibiti ka sa kuɗi a envelope kana rarraba ma marasa lafiya, ka yi maulidi, amma kaga baka yi taro ba. Aha, shi yasa asalin maulidi wanda ya fara shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wanga hadisi da manzon Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi.
Na zaka yawmun wulidtu fihi nan, Manzo Allah ya yi azumi ranar Litinin.
Na'am. Ya yi azumi ranar Litinin.
Saboda girmamawan ranar da aka haife shi.
Aka haife shi.
Ya ba ku azumi?
Muna azumi. She kuma bayan
Which is inda ka yi maulidin manzo Allah sai ka yi azumi kenan.
A'a.
Inda kana so ka bi abin da manzo Allah.
Ba bai zama dole lalle lalle tunda manzon Allah azumi ya yi she mu ma mu yi azumi ba. Manufan shine ya girmama ranar haihuwan shi ko bai girmama ba? Ya girmama. To amma maluma suka ce kaifiyan abu wurin girmamawa wannan ya saura ga ko yanda za ka iya ka yi wanda yake bai saba mu shari'a ba. Misali, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Alkur'ani ko bai karantar da Alkur'ani ba?
Ya
Shi aka saukan ma Alkur'ani kuma ya karantar da sahabbai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe makaranta, sahabbai sun kafa makaranta, ga makarantar wani kaza, makaranta kaza, ana kawo yaran mutane na karantar da su. Ai kaga bai wannan ba. Sahabbai ma ba su yi wannan ba ko? Amma kaga mu she muka buɗe makarantu, ga makarantar wani, makarantar wani, makarantar wani, makarantar wani, muna min muna ana kawo yara muna karantar da su Alkur'ani. Wasu kuma hanyoyin da ake bi a karantar da Alkur'ani ana sawa cikin kaset ne.
Mai shi ya sa kunni yana bugawa yana ji har ya iya Kur'ani. Gashi halakat, wasu kuma halakat ake budewa. Kaga wanga duka kaifiya ne da mu ne muka kirkiro muke yi. Amma meye manufan da ya bari ya inganta? Manufan shine a karantar da Alkur'ani, a karantar da yara Alkur'ani. To manufan kenan. To shi yasa manufan Annabi ya girmama ranar haihuwan shi, amma maganan kaifiya bai zama lalle lalle kai ma she kai dole she azumin ba.
So in muka komo kan Da wanda ka ba mu bayani cewa Malik Muzaffar shi ya soma.
Na'am. Na'am.
Shi Malik Muzaffar na da ya soma taron maulidi da kuma kuke yi irin taron.
Na'am.
Malik Muzaffar shi aka aiko muna ko manzo Allah aka aiko muna?
Ba shi aka aiko mana ba.
Ya kuke bin abin da ya soma?
Muna bin abin da ya soma saboda me? Saboda mun bincika muka ga cewa alkhairi ne. Domin me? Saboda kuma gaggan malumma kuma wanda duniya, bima duniyar musulunci ta yadda da iliminsu, sun tabbatar wanga sarkin nan ba jahili ba ne. Ka ji abin da Ibn Kasir ya faɗa game da wanga basarake. Ibn Kasir yana faɗa a cikin littafinsa a Albidaya wa Nihaya game da wanga bawan Allah, juz'i na 13, safha 136, yana fada cikin tarihin wanga sarki, ya ce: "Kana ya'malu al-mawlid ash-sharif fi Rabi'il Awwal wa yahtafilu bihi ihtifalan ha'ilan." Ya kasance yana yin maulidi na cikin Rabiul Awwal, yana gaga babban taro na maulidi. She gara maka sifa, ya ce: "Wa kana shahman", shi nan shugaba ne, babban mutum ne, shuja'an, sadauki ne, batalan, jarumi ne. She ce maka akilan, mai hankali ne. Bai saya nan, she ce maka aliman, wanga sarkin malami ne, ba jahili ba ne. Ya ce rahimahullahu, Allah ya masa jin kai, wa akrama maswahu. Ya kaga babban malami Ibn Kasir ya yi bayanin shi wannan, ya nuna maka sarkin nan ba jahili ba ne. Kuma lokacin da ya yi wannan abin nan, malumman ga zamaninsa, inda a ce ba abu ne mai kyau ba, da sun hana. Domin me? Sun duba suka ga cewa yana da asali, yana da asali kamar yadda na faɗa ɗazu. Shi yasa suka tabbatar. Har babban malami mai suna Abul Khattab Ibn Dihya ya rubuta masa littafi na maulidi, ya ce At-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nadhir.
Amma point nan shine maulidin da kuke yi na tara mutane.
Na'am.
Manzo Allah bai yi ba, shi bawan Allah ne shi ya kuke bin baya.
Shi ne na ce maka ba.
Kuma kun san manzo Allah shi ya yi magana, ya yi kashedi sosai kan bid'a, kan abin da bai yi ba.
Na'am. Na'am. Manzo Allah
Bai sa ku yi ba, sai kuka kirkiri abin. Akwai hadisi.
Ba inda manzo Allah ya ce abin da bai yi ba.
Hadisin nan ina ji
Ba inda manzo Allah ya ce abin da bai yi ba kar ku yi.
Akwai hadisin bid'a mana, kullu bid'atin dalala.
Me ya ce?
Kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar.
To she wai ma'anan bid'a shine me? Abin da annabi bai yi ba.
Abinda
Ba wani malamin da Ba malamin da ya yi tarifin bid'a cewa abin da annabi bai yi ba.
Akwai hadisi. Akwai hadisi na Aisha, man ahdasa fi
Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd.
Man ahdasa fi amrina haza.
Wanda ya kago wani abu fi amrina, cikin addinin ga namu.
Ya kawo.
Annabi ai bai saya wurin ba. Shi ya ce me?
Fa huwa radd.
A'a, ya ce ma laysa minhu, ma laysa minhu, abin da ba shi cikin addini. Jiwo, wanda ya kago a cikin addinin ga abin da ba shi cikin addini, fa huwa raddun. To in kuma ashe kenan mutum yana iya kago wani abin da yana cikin addini, ma min addini ne, ba ma laysa min addini ba.
Bari, me kuke in aka ce bid'a, ya kuke fahimtar bid'a?
Ma'anan bid'a shine abin da ba yadda mu muke fahimta ba, abin da maluman duniya suke na musulunci suka fahimci bid'a shine zan ya kamata in maka bayani kan Abin da maluma ke nufi da bid'a, ka ji, yana da ma'ana luga, yana da ma'ana Istilah.
Me kuke gani aka ce bid'a, ya kuke gani? Istilah. Bid'a kuma?
Eh, kwarai.
To, ina jin ka.
Bid'a, ma'anan shi luga shine ma uhditha wa ikhturi'a ala ghairi misalin sabiq. Duk abin da aka kago ba tare da wani misali ya gabata ba. A luga an kago ne, da ba shi aka kago shi. To shi a luga shi bid'a kenan. Amma istilahan, bi ma'ana a shari'a, abin da maluma suka fada, farko bari mu yi magana kan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. In ka duba a cikin littafin shi Dar'u Ta'arud, Dar'u Ta'arud, juz'i na 1, page 140. Mu ji haka kuma ya zo cikin Fatawa na Sheikh Ibn Taymiyyah, juz'i na 20, page 159. Me ya fada game da ma'anan bid'a a istilahi? Ya ce, fa inna ma khalafa nususa bid'atun.
Ban ji ba.
Eh?
Fadi kuma.
Fa inna ma khalafa nususa bid'atun. Ba ni ke magana ba, Ibn Taymiyyah ke magana. Eh, na bada, yana da kyau duk mai sauraren mu da ya duba in yana da wayan ga littattafan. Fa inna ma khalafa nususa bid'atun bittifaqil muslimin. Wai duk abin da ya saba ma nassi na Alkur'ani, ya saba ma nassi na hadisi, bid'a ne. Musulmai duka sun tattara akan wannan. Shi ya ce, wa ma lam yu'lam annahu khalafaha faqad yusamma bid'atan. Abinda kuma ba a ga cewa ya saba ma nassi a Alkur'ani da hadisi ba, shi ya ce faqad yusamma bid'atan. Akan iya kira shi bid'a, nazaran zuwa ga me? Ma'anan bid'a lugatan, tunda an kirkiro ne. Ai, tunda ya ce faqad yusamma bid'atan, ashe wa kad la yusamma bid'atan. A shari'a baka da daman ka ce masa bid'a. Yaya za a yi ka gane wanga abin da aka kawo wanga bid'a ne ko ba bid'a ba a shari'a? Shine Annabi ya riga ya nuna mana. Yawanci ana karanta hadisi sha saya, man ahdasa fi amrina haza, shi ce ma laysa minhu fa huwa raddun. Ya za ka gane abin da aka kawo ba shi cikin addini? Ya mutum zai iya gane? She an doki an gwada da Alkur'ani da hadisi ko da nassi, kamar yadda Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi magana nan.
Ka duba cikin hadisi nan ne, ka duba cikin Qur'ani.
Alkur'ani da hadisi yana da asali. Cikin Alkur'ani akwai dalili, a hadisi akwai dalili. In babu dalili, ya zamo ya ci karo da nassi, shi lokacin ne a shari'a ake ce masa bid'a. A shari'a baka isa ka ce abu kaza bid'a bane matukan yana da asali. Kamar yadda na gwada maka asalin maulidi, Annabi ya ce, "Zaka yawmun wulidtu fi." Kaga asali kenan na maulidi, ya girmama ranar haihuwarsa. To, shi aka kago taron, kamar yadda ka ce sarkin nan ya tara jama'a da nufin me? A ya tara jama'a akan asalin shine me? Girmama ranar haihuwar Annabi. So, shi ana me wuri, kaga lokacin shi a doki a auna da Alkur'ani da hadisi. Kaga in an auna, yana da asali a Alkur'ani, akwai asali, akwai ayoyi da yawa da yanzu haka da zan kawo maka da suke nuna mana maulidi ya jaiz ne a yi.
Aya Qur'ani?
Kwarai da gaske. In ka shirya jero maka su.
Ka samu, na bar ka jero min. Na'am. Ɗaya bayan ɗaya. Amma game da abin da kake nufi cewa in bai da asali shine bid'a.
Ba ni nake nufi ba. Da ka bar na kare. Wanga na Ibn Taymiyyah kenan. Abinda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa game da ma'anan bid'a a shari'a, ya ce ma uhditha wa laysa lahu aslun.
Kamin ka je wannan, je na Ibn Taymiyyah nan.
Na'am. Ibn Taymiyyah ya ce, fa inna ma khalafa an-nusus bid'atun bi ittifaqil muslimin, wa ma lam yu'lam annahu khalafaha faqad yusamma bid'atan. Abinda Ibn Taymiyyah cikin Dar'u Ta'arud.
Menene ma'anar shi? Na'am.
Eh?
Na'am, sai ka yi mana bayani.
Shi na fada dazu. Wai duk abin da ya saba ma nusus, nassi,
Na'am.
Bid'atu, bid'a ne.
Abin da yasa nake ce ka sake karanta wanga, saboda magana Ibn Taymiyyah ga yana da ban mamaki, saboda Ibn Taymiyyah kuma ya ce maulidi bid'a ne.
To ai yayi magana da ya ce maulidi bid'a, ya ce maulidi bid'a.
Haka.
Amma ai yayi magana cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, ya ce, yana cewa wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'du nasi imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan fi nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihad la ala al bid'a. Ji o, wai ana masa yana kawo ababen da aka kirkiro. She ya ce yana daga ciki ma yuhdisuhu ba'dun nasi, abin da wasu shashin mutane suka kago. She ya ce maka imma mudahatan lin nasara. Kaga amfani da yayi da kalmar imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan. Ibn Taymiyyah nan yayi adalci, ya gwada ma duniya shi bai san dalilin da masu maulidi ke yin maulidi ba. Ya ce imma wanda suke yin maulidin nan suna yi don mudahatan lin nasara, don kwaikwayon nasara a cikin me? Fi miladi Isa, cikin girmama ranar haihuwan Annabi Isa. Ya ce masu maulidi imma suna yi ne don su kwaikwayi nasara. She bai saya wurin ba, she ya ce wa imma mahabbatan fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imma kuma suna yin maulidin nan saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She ya ce me? In dai suna yi ne don soyayyan Annabi, wallahu qad yuthibuhum. Allah qad yuthibuhum. Qad a cikin karatu yana da ma'ana hudu. In ya biyo fi'il madi, ma'anan shi biyu. Yana zuwa litahqiq, yana zuwa mai sa'an nan litaqrib. In ya biyo fi'il mudari, yana da zuwa litaqlil, yana zuwa litakthir. Shi ya ce wallahu qad yuthibuhum. Yuthibuhum ga mudari ne na athaba, yuthibu. Qad yuthibuhum nan, kad nan ba litaqlil ba ne. Na ji wani na cewa wai litaqlil, kad nan ba litaqlil ba ne. Me yasa? Ya kad ya biyo mudari, ya za ka yi ka gane cewa wannan litaqlil ne? Menene karina da ya bar ka gane wannan litaksir ne nan? Saboda me? Saboda lafzul jalala, sunan Allah da ya kawo. Ya misali, kai ne ka ce qad yajudul bakhilu. Bakhilu da mun san marowaci. She ka ce marowaci kad yana baiwa, yana kyauta. Marowaci an san shi da kyauta. To kad nan ya zama litaklil, bi ma'ana kaɗan ne marowaci yake me? Yake kyauta. Amma she ka ce kad yajudu sakhiyu, sakhiyu, ko kad yajudul karimu, kad nan litaksir ne. So da yawa mai baiwa yana yi. To she Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yuthibuhum, Allah so da yawa ya ba su lada. Masu yi maulidi in don son Annabi suke yi, Allah ya ba su lada. Yanzu wa ke ba da lada, ba Allah ba?
Haka.
Allah kuma bai saba ba da lada akan soyayyan Annabi ba?
Haka.
She ya ce to in suna yin maulidi don soyayyan manzon Allah ne, Allah ya ba su lada akan wannan soyayyan da kokarin su, ijtihad, kokarin su nuna soyayyan su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na komo kai, sha ruwa. Jama'a, wa yau kuna kan Gaskiya TV tare da ni, naku Sarki Imran Hashiru Dike, ina tare da Imam Iklil, ina muna bayani kan matsayin maulidi. Da mu dan zaga minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shiri. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
سلام عليك، سلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sunana Mansur Isa Yelwa, ni associate professor ne kuma shugaban sashen shari'ar Musulunci da ke tsangayar dokoki da hukunce-hukunce na Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ni ne babban limami na masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi a Najeriya. Wannan tasha ta Gaskiya TV da take da cibiyarta a ƙasar Ghana, tasha ce manufarta ita ce wayar da kan al'umma akan al'amuran da suka shafi harkokin bil'adama na ci gaba na yau da kullum, haɗe kuma da al'amuran addini. A tallafa wa wannan tasha, a kuma ƙarfafi gwiwarsu, a kuma kalle su domin amfanan mutane a al'amuran addini da kuma al'amura na rayuwa.
Gaskiya TV, samar da inganci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
So jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon shiri na Falkarwa. Ina tare da babban malami Imam Iklil, yana mana bayani. Shi yana gwadawa ma wai maulidi na da asali sosai. Wai akwai ayoyi. Amma kamin koma kan shi, yau wanda ke da wani ra'ayi na musamman kan maganan da Malam Iklil ke fadiwa nan, na aje number kan screen. In Allah ya yarda, ka send message kai. In ka send message, in ka aika mana message kai kaman kana da ra'ayi na musamman, mun kira ka kai. Ba ra'ayin kowa haka kawai, muna ga wanda ke da ra'ayi na musamman kan maganganun da ya faɗi, ya kira littattafai. In ba haka nan ba ne, kana gani ba haka nan ba ne, kana da wani, in ji wani contrary opinion, na aje lambobi kai, ka aika WhatsApp. In ka aika WhatsApp muka karanta, ya kamata mu kira ka, in Allah ya yarda mun kira ka. Bari na koma kan, ya sunan shi, kan kace kana da ayoyi.
Kwarai.
Na maulidi. Kwarai. Cikin Kur'ani.
Kwarai.
Maganan ka ga kamar yana da ban tsoro. Ayan maulidi.
A kawo, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Ina jin ka. Akwai, bismillah, a bani aya.
Na'am. Kamin in je wurin ayoyi da maluma suka yi istinbatin maulidi, maganar da muka yi kan wanga sarki da har nake gaya maka, gaggan maluma sun tabbatar ba jahili ba ne, malami ne. Haka. Haka Alhafizu Zahabi, Imamu Zahabi, in ka duba a cikin Siyar A'lamin Nubala, juzi'i na 22, safaha page 336, yana faɗa game da wanga sarkin, ya ce kana mutawadi'an khayran, ya ce sunniyan yuhibbul fuqaha'i wal muhaddisin. Shi wanga sarki ya kasance mai tawadu'i ne, mai kankan da kai, kuma mai yawan alkhairi ne. Ya ce sunniyan, mai riko da sunnan manzan Allah ne. In ji Imamu Zahabi ke magana gau cikin Siyar A'lamin Nubala, a duba page 22.
Bari shiga Bari shiga cikin Kur'ani ne.
Ashe kenan. To, yana daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda maluma suka yi istinbati na maulidi a ciki, dalilin Eh, a ƙwarai.
sura Kira muna maluman nawa.
Na kira kuma nuna maka. Farko, Suratul Ma'ida, aya 114, inda Allah yake faɗa hikaya ga Annabi Isa da Maryam alaihi salam. Mutanen shi suka nemi ya roki Allah, Allah ya saukan musu da tebur da abinci daga sama. Kamar dai yadda mu duka muka sani, a ƙarshe ya gargade su kasu, ƙarshe suka ce suna dai buƙata. Shi Annabi Isa ya cire hannu, ce, "Allahumma rabbana Anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Kaga wanga ayan ga, idan ka duba cikin Tafsirul Jalalaini, ya ce takunu lana, ya ce ay yawmu nuzuliha idan nu'azzimuhu wa nusharrifuhu li awwalina, she ya ce mai badalun min lana bi i'adatil jari, wa akhirina, she ya ce mimman ya'ti ba'dana. Inji Tafsirul Jalalaini, ya ce faɗin shi takunu lana ay yawmu nuzuliha, Annabi Isa ya ce, ya Ubangiji, ka saukan mana da tebur da abinci daga sama, ranan da ka saukan mana da shi, she ta zamo mana idan, ranan murna, nu'azzimuhu, mu rinka girmama wannan rana, wa nusharrifu, mu rinka daraja wannan rana, li awwalina, bi ma'ana mu da akhirina, mimman ya'ti ba'dana, da wanda za su zo bayan mu duka su zo su ta girmama wannan ranan, su ta daraja wannan rana.
Rana aka fito da abinci sama.
Eh, ka duba Tafsirul Jalalaini.
Eh, to, wannan batun ba batun maulidi ba.
Ina kawo ka.
Ah, okay.
Wai ranar da aka saukar da tebur da abinci ya zama musu ranar murna jiwo. Ranar murna, suna girmama ranar, suna daraja shi, da wanda za su zo bayan su ma su zo suna girmamawa. Zan je da kai cikin Tafsirul Khazin kan wanga ayan har wa yau. Karshe ka gane ina dalilin maulidi da ya dace. Tafsiri na Al-Khazin mai suna Lubabu Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, wanda ya shura da Tafsirul Khazin, wanda malami wanda ya wallafa Alauddin Aliyu bin Muhammad bin Ibrahim al-Baghdadi, wanda ya shuhura da Khazin, ya fada cikin tafsirin wanga ayan, takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ya ce wal ma'ana, nassin abin da Khazin ya kawo kenan, a duba cikin wanga tafsirin nan, ya ce wal ma'ana nattakhizu dhalika al-yawma allazi tanzilu fihi al-ma'idatu idan. Mu riki, a ma'anan wanga ayan, Annabi Isa na nufin mu riki ranan da tebur da abinci za ta sauko mana, mu riki wanga ranan idan, ranan murna, nu'azzimuhu, mu rinka girmama wannan rana, wa nusalli fi, mu rinka ibada cikinsa, nahnu, mu, wa man yaji'u min ba'dina, da wayanda za su zo bayan mu. Yace fa nazalat fi yawmil ahad, she wannan tebur da abinci ta sauka ranar Lahadi, fattakhazahu nasara idan, she nasara she suka riƙe shi ya zama idi. To she maluma suka ce yustafadu min hazihil aya, in an karanta aya she ka duba amfanin menene istinbatin hujjar maulidi nan. Suka ce yustafadu min hazihil aya anna ta'zima al-yawmi allazi hasalat fihi ni'matu huwa adatul umami qadiman hatta al-anbiya alaihim salatu wassalam. Wanga aya yana gwada maka girmama ranan da aka samu wata ni'ima. Wanga al'ada ne na al'umma tun da dadewa, har annabawa ma suna girmama ranan da suka samu wata ni'ima. To, wa ayyu ni'matin a'zamu min wujudi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? In dai kuwa har annabawa ma suna girmama ranan da suka samu wata ni'ima a ciki, wani ni'ima ne ya kai samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wani rana ne darajar shi ya kai ranar da aka samu babban ni'ima? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ma da kanshi ya gaya mana, laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah ya yi wa mu'minai baiwa da ya aiko musu manzo. Allah da kanshi ya hana a yi gori wo, in baka abu kuma in ce ai na baka kaza, na yi maka kaza. Amma Allah da kanshi babu annabi ya ce lalle laqad, wallahi, hakika Allah ya yi wa muminai baiwa da ya ba su annabi. To in dai annabawa suna girmama ranan da suka samu wata ni'ima a ciki, to menene laifin Girmama wayanda suka girmama ranar da suka samu ni'iman da tafi duk wata ni'ima, shine samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ku kuka yi istinbatin wannan aya?
Kwarai.
Ku maluman ku.
Kai yanzu da na karanta maka, da kai zauna ka kalli ayan, haka ne maganan da fasaran da wayanga maluman tafsiri suka yi, haka ne ko ba haka bane?
Fasaran haka ne.
Haka ne.
Amma fasaran bai yi batun maulidi ba.
Ai ba maulidi suna ne.
Kana son ka gwada cewa inde teburin da ya sauka ya zama ranar ni'ima, har mutane na farin ciki da wannan. Kana ganin kamar Manzo Allah aula.
Manzo Allah aula. Menene ni'ima? Abin nufi kenan. Maulidi fa suna ne. So da yawa mutane suna cewa
abin addini nan daga cikin kanku.
Ba cikin kanmu bane. Yanzu ba tafsiri na karanto maka ba?
Haka.
Da kuma maluman mufassirun wanda suka yi magana akan shi.
Suka yi magana akan idi ranar
akan annabawa, ana girmama ranar da aka samu ni'ima.
Haka.
Ba yanzu meye maulidi? Ba girmama ranar da aka samu annabi ba?
Haka.
Eh?
Haka.
Laifi ne? Annabi ba ni'ima bane?
Ni'ima ne, babban.
Eh, to tunda annabawa ma suna girmama ranar da suka samu wata ni'ima, to girmama ranar da aka samu babban ni'ima shine annabi ya zama laifi? To wannan shine huska na me istinbatin ainihin halaccin maulidi cikin wanga ayan. Na biyu.
Na biyu.
Ka duba cikin Suratu Yunus.
Yunus. Na'am.
Aya 58, 58.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yana cewa: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Daga kana murmushi.
A, bai murmushi.
Duk question da kake da shi kai ka kawo. Kul bi fadlillahi, ni kuma ka kawo question bi fadlillahi wa bi rahmatihi, zan gwada maka abinda maluma suka faɗi kai, ba abinda ni na gani a kai ba. Domin ni me na sani? Abinda maluma gagga suka faɗa a kai shine nake nuna maka.
To, ina sauraron ka, Sheikh.
Wannan aya, Allah ya ce gaya musu, bi fadlillahi, ai bi sababi fadlillahi, da sababin falalan Allah da ya musu, wa bi rahmatihi, kuma da sababin rahaman da Allah ya ba su, fa bi zalika, saboda wannan falala da wannan rahama, falyafrahu, su ringa farin ciki. Yin farin cikin su huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alkhairi ma da duk wani taro da za su yi, shine mafi alkhairi da duk wani abin da suka tara in ba farin ciki su yi. Kaga nan Allah ya hore mu mu yi farin ciki da rahama a nan, wa bi rahmatihi. Rahama shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ni na faɗi ba.
Wani tafsiri kenan?
Je ka duba tafsir Ad-Durrul Manthur.
Karkashin ayan ga.
Karkashin wanga aya. In kana da Ad-Durrul Manthur, Ad-Durrul Manthur fi Tafsir al-Ma'thur na Al-Hafiz Suyuti.
Na bar a sauko mini.
A kwarai da gaske. Inda yana nan.
Akwai shi.
Kaga da ainihin gardama ya kare kenan.
Maganan ga inde Yana nan, yana cikin Durrul Mansur.
Ad-Durrul Manthur. Yana ciki. Yana ciki, kai dai ka ta zanawa.
Ka je break, na bar a sauko.
To, Ad-Durrul Manthur a karkashin wanga aya, ka ji me ya ce. Ya ce cikin bayanai, ya yi bayani wanda suka ce fadlullahi al-Islam, rahmatihi an hadakum lil Islam. Wasu sun ce falalan Allah shine kaza, rahamansa shine kaza. A cikin bayanai da ya yi, ya ce wa akhraja Abu Shaykh an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma fil aya. Abu Shaykh ya fidda zance daga Ibn Abbasin wanda yake tarjumanul Qur'an. Yadda Allah ya tabbata gare su, ya ce Ibn Abbas ya faɗa cikin tafsirin wanga aya, wa bi rahmatihi, qala, ya ce fadlullahi al-ilmu, falalan Allah shine ilimi, wa rahmatuhu, ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Duba cikin tafsir Durrul Mansur, yana nan rubuce. Ya ce rahaman Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
She bai saya nan ba, she ya ce in ma za ka yi musu, qala ta'ala, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fashe kai rahama ne lil alamina, ga talikai. A duba cikin tafsirin Durrul Mansur, Ibn Abbasin ya fassara wannan, yana nan daga Abu Sheikh, yana cikin tafsirin Durrul Mansur.
Da mun na je break sai na sauko da shi.
Kaga A nan Allah ya ce mu yi farin ciki da falalansa, mu yi farin ciki da rahamansa da ya ba mu.
In Allah ya yarda.
Ibn Abbas kuma ya bar mun fahimci rahaman da Allah ya ba mu shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ma mutum bai yadda ba, tafsirul Qur'an bil Qur'an, Qur'ani yake fasara kanshi. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ibn Abbas ma ya dala ya tabbata gare shi, shi ne ya cika da wanga aya. Shi yasa Annabi rahama ne, in ji Allah, wai mu yi farin ciki don ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine rahama, babban rahama na Ubangiji. Kaga wannan Hujja ne na maulidi.
Aya na biyu.
Aya na 3 a cikin Suratu Hudin, aya 120, akwai hujjan maulidi.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Aya 120.
Na'am.
Allah ya ce yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana kissanta masa labaran manzannai da suka gabace shi, don me? Don ya tabbatar da zuciyarsa akan me? Akan isar da saƙon Allah. Wai yana karanta ma Annabi labaran annabawan da suka zo a gabaninsa, manzannai, she zuciyar Annabi na samun nasuwa. Annabi kaza mun aiko shi, ga abin da ya gudana tsakanin shi da mutanensa, sun yi masa ababa kaza na wauta, ya yi haƙuri. Annabi kaza, wai ba da labaran nan yana nasar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine maluma suka yi bayani inda aka samu istinbati na maulidi a nan. Yana daga ciki shehunmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu Alkaulahi yana cewa wa amalul maulid nastanbituhu min al-ayatil karima. Wannan maulidi da muke yi, mun istinbati, mun samo hujjansa a cikin wanga aya, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, har ya zuwa ƙarshe. Sai ya ce fa nahnu naqussu anba'a nabiyyina liyuthabbita Allahu qulubana ala al-imani bihi wa bima ja'ana bihi. In ka duba cikin littafi aka rubuta hutubansa wanda ya yi a hijira na 1380, kaga wanga zance ya ce in dai kuwa Allah na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kisan annabawan da suka gabace shi, labaran nan yana nasar da zuciyan Annabi, tare da Annabi kuwa ya fi darajar shi, ya fi nasu. Ya ce ashe mu ne aula da mu zauna mu ta ba junanmu labaran annabinmu. Annabinmu kaza ne, annabinmu ga tabi'unsa, annabinmu kaza ne. Ya ce yi mu haka, shi Allah ya tabbatar da zuciyarmu akan imani da annabin nan da kuma riko da ma ja'ana bihi, abin da annabin nan ya zo mana da shi. Ana gaya maka annabi kaza ne, annabi kaza ga darajarsa, ga tabi'ar shi, ga kaza, yana kara maka imani da shi, yana sa ka riƙe abin da ya zo maka da shi. Shobara ya ce to kaga wannan, in dai kuwa Annabi tare da ya fi wayanga annabawa, in ana ba shi labarin annabawan yana nasar da zuciyarsa, ashe mu ma ba laifi mu zauna mu rinka ba junanmu labarin annabinmu. Don me? Don mu kara imani da shi, mu kuma kara riƙe abin da ya zo mana da shi.
Sa istinbatat ga da kake maganan shi duka, shehannanku suka yi wannan istinbatat?
Ba wayan da na ambata da su, ai ba shehannanmu ba ne. Shehu Ibrahim na ambata nan shine shehunmu a ciki, ko da yake duk shehu shehunmu ne, amma wayan da na faɗi su Imam Suyuti da bai da kaza kaza. Imam Suyuti fa na fada, Durrul Mansur, na ce ka je ka duba.
Na ji, na gode.
Aya na 4.
Na'am.
Aya na 4. Suratul Qadr. Inna anzalnahu. Hujja ne na yin maulidi.
Wani cikin.
Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Anan cikin wanga sura, Allah ya bayyana mana, bayyana subhanahu wa ta'ala anna lailatul qadri allati nazala fiha alqur'anu khairun min alfi shahrin, ay fi kulli sanatin. Fama baluka ayyuhal mu'minu bil lailati allati wulida fiha sayyidul mursalina allazi huwa sababun li inzalil Qur'an. Wannan ba malamin mu yayi wanga magana ba. Malamin da yayi wanga magana, ga sunan shi, ga littafin shi, ka rubuta. Sunan littafin Al-Bunyanul Marsus fi Sharhil Maulidil Mankus. Wanda ya rubuta littafin Zainuddin al-Makhdum al-Fannani. Zainuddin al-Makhdum al-Fannani, Al-Bunyanul Marsus fi Sharhil Maulidil Mankus, shi yake cewa wai Allah bayyana subhanahu, abin da na karanta ga nassin shi, shi ya faɗi. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa Lailatul Qadri da shi Allah ya saukar da Alkur'ani a cikinta, ta yi daraja, ta fi watanni 1000 na kowane shekara. Saboda me? Ya saukar da Alkur'ani a cikinta, she daren ta yi daraja. She ya ce, fama baluka ayyuhal mu'min, ya kai dan wana mumini, me kace, me kace bil lailati allati wulida fiha sayyidul mursalin? Me kace da daren da aka haifi shugaban manzannai, wanda huwa sababun li inzalil Qur'an, shine sababin a saukar da Alkur'ani. Qur'ani dare yayi daraja saboda an saukar da Alkur'ani a cikinta. To, me kace da daren da aka samu shugaban manzanai wanda shi aka saukar ma Alkur'ani, shine dalilin a saukar da Alkur'ani? Wannan dare bai da daraja? Bal darajan shi ya fi dukkan dare kenan. In ji Zainuddin al-Makhdum al-Fannani a cikin wanga littafi Al-Bunyan al-Marsus fi Sharhi Maulid al-Mankus. Kaga wannan hujja ne na Alkur'ani.
Na'am.
Sa'annan abin mamaki, sarauta.
Na'am.
Kaga wasu abubuwa da dama waɗanda darajarsu bai taka kara ya karya ba, ana keɓance musu ranaku, ana girmama rana. Muna da ranar ma'aikata a duniya, Workers' Day. Muna da ranar manoma, kai, muna da ranar malaria. Muna da ranar malaria a duniya, ranar Hausa a duniya, ranar kaza. Kai, jiya makarantunmu na musulunci duka ba mu je makaranta ba.
Me yasa?
Saboda jiya nan ranar Kwame Nkrumah ne. Wai me yasa ya zama ranar shi aka ba da holiday, hutu? Saboda shi ne wanda ya yi fama ya karbo mana 'yancinmu. Shi yasa jiya Laruba ranan shi ne. Makarantunmu da mu da muka yarda da maulidi, da wanda ba su yarda da maulidi ba, ba wani ɗaya da ya ce, "Kai, wannan zancen banza ne, mu makarantarmu yara ku zo makaranta," babu shi.
Ai wannan ba addini ba ne.
Ba addini ba?
Ba addini ba ne.
Musulmi.
Ai ba addini ba ne, ba su ce kamar ranar Kwame Nkrumah nan addini ba ne. Ku kuka ce maulidi nan, maulidi nan.
Kamar ya ba addini? Musulmi.
Maulidi wai kun sa, ai kuna gwada kamar mutum ya je wurin maulidi ma ya samu lada ko?
Shi ne, in ka ce ba addini ba ne, kenan ka ce in misali yan ainihin wanda ba musulmai ba, in suna wani taron su na kafirci, ya dace musulmi ya te kenan.
Na'am.
She in te wurin, na magana she in ce ai ba addini ba ne. A zuwan kan nan kai a matsayin ka na musulmi, Addininka bai kyale ka haka ba. Ka gane? To, duba ranar Juma'a. Makruhi ne a shari'a ranar Juma'a mutum ya ce shi ba zai je aiki ba. Saboda me? Wai saboda ranar Juma'a. Ka ji, Musulunci bai kyale mu haka ba. Kaga wayanga ranaku duka an keɓance su, ana girma wayanga ranaku. Muna da ranar da kasanmu ta samu 'yanci. A duniya duka kasashe ranar da suka samu 'yanci suna girmama wannan rana. To, balle ranar da aka samu shugaban halitta wanda ba don shi ba ni da kai ma da ba same mu ba.
Malam Ikilil.
Na'am.
Akwai hadisi ko da guda daya da ya magana kan maulidi?
Kwarai. Gashi mu hadisi da muka gabatar dazu.
Wannan ka yi kiyas ne ka fito daga maulidi ciki.
Kiyas?
Eh, kana gani kaman ka istinbat ne ka fito daga.
Wannan hadisi ba istinbat ba ne. Zaka yawmun wulidtu fihi. Annabi wai yana azumi ranar da aka haife shi kenan. Yana girmama wannan rana, ba istinbati ba ne wannan. Sarki, sai ka samu wani daban kuma.
To, ku ci kai zan tambaya, banda wanga hadisi, kuna da wani hadisi?
Akwai su.
Because hadisi dai kamar.
Ai ban kare maka da Qur'ani ma.
Qur'ani na gan kiyas zalla kake, kana aune aune, in dai an yi ma wanga kaza, ya kamata a yi ma wanga kaza.
Yanzu?
Because ka ce min kamar in dai an yi ma tebur kaza, ya kamata mu ma a yi mana kaza. In dai an fidda rana kaza, ya kamata kuna gani.
Yanzu kai kana son ka ji an kawo aya Qur'ani ya kira maulidi, ku yi maulidi. Haka kake so ko dai?
Eh, in dai akwai haka, ai ba maganan ga duka da bai zuwa. Akwai.
Ehe, ba shi. Haka ba ayan da Alkur'ani ya ce kar ku yi maulidi, ba hadisin da Annabi ya ce kar ku yi maulidi da sunan maulidi. Duk wanda zai ce maka maulidi bai da kyau, shi ma bai da nassi karara kuru-kuru. She dai ya doko wani hadisi shi ma ya yi abin da na gwada maka ga. To haka ne shi ma wannan dole she da istinbati. Ka fahimci? Yanzu akwai ayan Qur'ani ko hadisi da ya ce ku yi musabaka Alkur'ani? Akwai shi? Ya fito fili ya magana ku yi musabaka na Alkur'ani, ku tara jama'a a yi musabaka na Alkur'ani. Akwai shi? Aya kuru-kuru ko hadisi kuru-kuru da ya fito ya kira sunan musabaka?
Ban gani wannan ba.
Ehe, amma me za a yi me? Ana istinbati ne. Wayanda kuma wurin hadisi, wayanda suka san hadisin, su kuma suke duba su samo maka hukunci a cikin wani hadisin. To, haka nan ne maulidi. Amma ba hujja ba ne ko kuma mutum ya ce kaman wai ai ayan ga bai yi maganar maulidi ba. Haka kuma ayan bai yi maganar kar a yi maulidi ba. Mutum ya ce maka hadisin ga ai ba maulidi ya ce ba, yana so wai ya fito fili maulidi. Haka kai ma hadisi, ba hadisin da ya ce kar ku yi maulidi da sunan maulidi.
Amma abin da Abin da ake nufi ne, inda Inda maulidi yana nan kamar yadda kuke bayanin shi, ba shi ciki, da hadisai sun yi maganar shi, da ayoyi sun yi magana.
Maulidi suna ne. Inda me? Ga ayoyi na karanto maka, malumma kuma wanda suka istinbati, na karanto maka da littattafai da tafsirai. Me ya saura kuma?
Kamar ana gwada, kamar in ka duba Buhari, Muslim, Sihahu Sitta.
Hadisi da na karanta maka, zaka yawmun wulidtu fihi, cikin Muslim yake. Ko dai wani musulmi kuma daban kake yi? Mu je, in kana son karin ayoyin mu te, karin hadisai mu te.
Ina jin ka.
Kafin mu te.
Kara min aya guda.
Aya guda.
Na'am.
To, karshen Suratul Duha hujja ne na yin maulidi.
Suratul Duha kuma?
Kwarai.
Haba, ka fito yanzu ka shiga Lailatul Qadr, yanzu kuma ka sauko Suratul Duha.
Wa amma bi ni'mati rabbika, karkare mini.
Fahaddith.
To, shine wani malami yake cewa, qalu nahtafilu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam wa zalika bid'a la yajuz. Mutane suna cewa muna maulidi, maulidi bai da kyau. Kulna, she muka ce, hal wiladatu nabi sallallahu alaihi wasallam ni'matun aw nikmatun? Sarki, wiladatu nabi ni'matun aw nikmatun? Haihuwan Annabi ni'ima ce ko azaba?
Ni'ima ce.
Ni'ima ce, ka tabbatar?
Ilimi na bai kai wurin ba. Ku ne.
Iliminka bai kai. Ni'ima ne ko azaba ne haihuwan Annabi?
Ni'ima ce.
Ni'ima ce.
Haka.
To, in dai kuwa wiladatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ni'matun, kulna wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Tun in dai haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce, to in ji Allah wai in yayi maka ni'ima, ka ba da labarin irin ni'iman da ya maka. Shi yasa muke zama muna ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi ne babban ni'iman da Allah ya ba mu. Ka gamsu?
Na gode.
Ko kara maka aya guda?
Ayoyin yayi, mu shiga cikin hadisai.
To, mu shiga cikin hadisai. Mun wuce zaka yawmun wulidtu fihi a cikin Sahihu Muslim. She mu zo hadisi wanda Imam Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad bin Hajar Al-Asqalani, malamin da ya sharhin Fathul Bari, mai Fathul Bari, ka duba a cikin Al-Fatawal Kubra, juz'i na 1, safaha 196. Kana zanawa ko?
Ina ji.
196. Kaga, kafin mu te a ilimin hadisi, kafin mutum ya kai a kira shi Alhafiz, ba ƙaramin magana ba ne.
Haka.
Wasu maluma suka ce she ya haddace hadisai 100,000 a ka, 100,000 hadis, kuma da asanid, tukuna a bashi wanga title Alhafiz. To, duk wayanda zan kawo maka hadisan ga sun ce hujja ne na maulidi, su duka hafizai ne. Farko, Alhafiz Ibn Hajar, me yake cewa da aka yi mishi tambaya batun maulidi? Me ya ce? Wa kad zahara li takharijuhu ala aslin thabitin. Hakika takharijuhu, fidda hujja na maulidi, ya bayyana li gare ni, ala aslin, akan asali, thabitin, wanda yake tabbatacce. Mu ji wo, ala aslin. Ibn Hajar fa ke magana ga. Sarki, Ibn Hajar ke magana ga, Al-Asqalani, mai Fathul Bari, sharhi Sahih Buhari. Kace baka ji Buhari ko Muslim ba, sharhi na Sahih Buhari.
Ka ce Askalani. Na ji. Na ji.
Yace hakika fidda hujja na maulidi ya bayyana gare ni kuma akan asali, asali thabitin, wanda yake kuma tabbatacce ne, ba a iya turewa. She ce me? Kamar mun kasa kunni muna saurare shi. To ka gaya mana. Kaga su ne masu ilimin hadisin wo. Don ya kai matsayin hafiz, she ce wa huwa ma thabata fi sahihaini, shine zancen da yake ya tabbata cikin Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim, min anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata fawajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura'a, fasa'alahum faqalu huwa yawmun aghraqa Allahu fihi Fir'auna wa najja Musa, fanahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala. Da yayi wannan, faqala sallallahu alaihi wasallam, wai faqala sallallahu alaihi wasallam, nahnu aula bi Musa minkum. Da ya ce a gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tabbata cikin Sahih Buhari da Muslim cewa Annabi ya shigo Madina, ya samu Yahudawa suna azumin Ashura. She ya tambaye su me yasa suke yi. She suka ce rana kenan da Allah ya nusar da Fir'auna, ya kubutar da Annabi Musa, shi yasa muna azumi ne don mu gode ma Allah. She Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wannan ba daidai ba, she ce me? Nahnu aula bi Musa minkum, ai mu muka fi cancanta mu yi wannan ma azumi, mu girmama Annabi Musa fiye da ku. Annabi ya yi azumi kuma ya yi umarni aka yi. Ibn Hajar bai saya ba, ai yana yiwa a ce to ina hujjar maulidi nan? Kamar yadda mai so ya ji an ce maulid, ba za ka ji wannan ba. Ibn Hajar she ya ce fayustafadu minhu fi'lu shukri ala ma munna bihi fi yawmin mu'ayyanin min isda'i ni'matin aw daf'i niqmatin, wa yu'adu fi naziri zalika al-yawmi Min kulli sanatin. Ya ce, kaga wanga hadisi wanda ya ce maka asalin sabitin ko? She ya ce, wanga hadisi, amfanin da ake samu daga wanga hadisi, ba zallan mutum ka karanta hadisi ka wuce ba. Menene fikihun hadisi ko wani amfani hadisin ke karantar da kai? She ya ce, wannan amfanin da ake samu daga wanga hadisi shine yana gwada mana ya dace mutum ya yi godiya ala ma munna bihi, akan wani ni'iman da aka yi masa, fi yaumin mu'ayyanin, cikin wani rana wanda yake abin wannantawa. Rana kaza Allah ya baka wata ni'ima, rana kaza kana zaune aka kawo maka mota, sarki gashi wani kaza wan kawo maka, ya baka kyauta, ga shafi, ka yi murna. Wai to yana gwada maka ai ka yi murna saboda wanga ranan. She ce min isda'i ni'matin, na daga ba da ni'ima, in an baka wata ni'ima, au daf'i niqmatin, ko ranan da aka tunkude maka wata musiba, wani azaba aka tunkude maka. Ya ce to wanga hadisi na gwada mana ya dace ka yi ma Allah godiya. Bai saya nan ba, she ya ce wa yu'adu, kuma she a maimaita, a sake yin wanga murnan, fi naziri zalikal yaumi, a cikin irin wanga rana, in shekara ya kewayo, in wanga rana kuma ya kai da aka kawo maka mota, sarki, aka ce gashi kyauta, ka nuna murnanka, imma ka yi sadaka ko ka bari a karanta maka Alkur'ani ko ka ainihin duk abin da ka san dai za ka yi ya nuna murnanka, ka yi kamar a wa yu'adu fi naziri zalikal yaumi. She ce min kulli sanatin, na daga kowane shekara in wannan rana ya zo, ka maimaita murnanka nan da ranan da aka baka wani ni'ima ko kuma aka tunkude maka wata musiba. She ce to yanzu, she ya ce wa shukuru lillahi, bai saya wurin ba, yahsulu bi anwa'il ibadat. Godiyan Allah yana tabbata da ibadu daban-daban. Wa sujud, ana iya yin sujada a gode ma Allah. Wa siyam, ana azumi a gode ma Allah. Wa sadaka, ana yin sadaka a gode ma Allah. Wa tilawa, ana karatun Qur'ani a gode ma Allah. Har ya zuwa ƙarshe, she ya ce maka to, wa ayyu ni'matin a'zamu min ni'mati buruzi hadha nabi, nabiyyur rahama fi zalika al-yawm. Sarki, ka san wa ke maganan ga? A ka manta ne, ba wai ba ka sani ba. Ibn Hajar al-Asqalani, al-Hafiz cikin ilmi hadisi.
Na gode, Sheikh.
Ya ce, wace ni'ima ce in dai kuwa ya dace ranar da ka samu wata ni'ima ka ta girmama wannan rana, ka yi ma Allah godiya cikinta, in shekara ya kewayo kuma ka yi. Ya ce to wa ayyu ni'matin a'zamu, wace ni'ima ce take mafi girma min ni'imati buruzi hazan nabi, ya kai ni'iman bayyanan wanga annabi, nabiyyur rahmati, Annabi na rahama, Fi zalikal yawmi, cikin wannan rana.
Sha ruwa. Sha ruwa, sha ruwa. Min ni'imati buruzi ko. Sha ruwa.
Ka ji buruzi.
Jama'a, za mu dan zaga minti ɗaya in Allah ya yarda. Kamar yadda na yi magana tun farko, in kana da wani magana da za ka faɗi kan wanga maganganu da muke yi nan ga, za ka iya ka aika message kan lambobi da na sa kan TV. In Allah ya yarda mun kira ka. Ya so in kana da wani opinion na musamman, baka dama ka karanta. Da mu dan zaga minti ɗaya, idan mun dawo mu ci gaba da shirin, kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ita gaskiya da bata zo ba, da mun je mun nemo inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya.
Ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kallon mu kai tsaye kan Gaskiya TV da ni naku Sarki Imran Ashiru Dikeni. Muna bayani, Sheikh na muna bayani kan maulidi. Ka karanto wani hadisi, na ce ma na doko Durrul Mansur nan ba. Ka ce Suratu Yunus na aya 58, 58, 58, 58. Kul bi fadlillah. Shi ka karanta wani hadisi kai. Shi ka ce hadisin nan ya fito wurin Abu Sheikh Ibn Abbas.
Abu Sheikh.
An Ibn Abbas. Abu Sheikh ya doko hadisin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Fi ayan ga, fi kala fadlullah al-ilm.
Na'am.
Wa rahmatuhu
Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadun. Kala Allah ta'ala, shi kawo ma arsalnaka
arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na biya. Kusan maganan ka ne, shi wanga magana shi daidai dai yana nan ga.
Akwai shi wurin sarki ko ba shi?
Eh, kamar yana nan.
Kusan. A'a, ga dai tafsirin hannunka.
Eh, kamar.
A'a, in ka ce kamar yana nan.
Eh, gashi na ce.
Masu kallon mu su ba su gani cikin littafin.
Na gani, na gani, yana nan.
Yana nan ko?
Yana nan, yana nan.
To.
Yana nan. Na Suyuti, na Durrul Mansur kenan, Suyuti. Okay. Kuma ya gaskiya na Abu Sheikh dan Ibn Abbas. An ya doko shi daga Ibn Abbas. Okay. Wa akhraja Abu Sheikh an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi aya. Shi ce fadlullah, ya yi bayani, Abu Sheikh ya yi bayani fadlullah al-ilm.
Ibn Abbas.
Ibn Abbas, shi ya doko shi daga wurin Ibn Abbas. Ibn Abbas ya yi wanga bayani.
Wanga bayani.
Na cewa fadlullah al-ilm wa rahmatuhu Muhammadun
sallallahu alaihi wasallam.
To, na gode, Sheikh. Bari in je, wani ya ce in tambaye ka nan ga kamar.
Na'am.
In kai maulidi kana da lada.
In kai maulidi Kana da lada.
kana da lada. In ba kai ba fa?
In ba kai ba, shikenan, ba kai ba. Wani bai yi abu ba.
Ba ka da zunubi.
Ba, na maganan zunubi. Ba maganan zunubi. Abu ne da yake jaiz ka so ka yi. Amma in kai maulidi ko kai taron maulidi.
gaskiya ne kamar kuna
Shi yasa kake ji fa muke cewa in dai maulidi, ka ce maulidi, duk wani musulmi wanda bai maulidi ba, ai ba musulmi ba ne.
Kar ka yi wannan magana mana.
Ba ka fahimce ni ba.
Ya za ka ce wani babban magana?
Bi ma'ana duk musulmi yana yin maulidi. Me maulidi?
A'a, ba kowa ke maulidi.
A'a, ba kowa ke taron maulidi ba. Amma mun kyautata zato zuwa ga duk musulmi mai son Annabi yana murna ranar haihuwan Annabi ya kai. In Rabiul Awwal ya kai yana murna. Duk musulmi yana murna da samun Annabi, ko musulmi bai murna da wannan? Wanda ya ce shi bai murna da samun Annabi, musulmi ne? Shi yasa ba ina so in ce maka wai ba, ina so in gwada maka mun kyautata zato zuwa ga duk wani wanda yake musulmi ne yana murna, sawa'un ya sani ko bai sani ba, tunda dai yana murna da samun Annabi. To amma shi dai taron maulidi ne bai yi. Ka fahimta? Shi yasa tun tashin farko na nuna maka. Shi yasa ko mu masu maulidin, ai muna iya mu decide shekaran ga ba mu yi, da COVID ya zo, maulidai dai ai ba yi ba. Amma an yi maulidi, amma ba yi taron maulidi ba. Domin an yi shi ta wani bangare, a zauna a karanta Kur'ani, ko kuma a'a, a je gidan marayu a bada ainihin taimako. Saboda
gaskiya ne kamar kuna maulidin Shehu Tijjani.
Muna maulidin Shehu Tijjani, kwarai.
Na hujja.
Saboda Shehu Tijjani yana cikin magadan annabawa. Al-ulama'u warasatul anbiya.
Kuna maulidin Shehu Ibrahim?
Muna maulidin Shehu Ibrahim. Muna karantar da mutane irin hidima da Shehu Ibrahim ya yi ma addinin Musulunci, wanda yake gaya ma duniya, yana cewa, yana ce, "Aya ayyuhan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bala'i." Shehu Ibrahim ya ce, ya ku mutane, hey, ina gaya muku fa, ku rabu da wargi, ku rabu da shiririta, waqfu Muhammadan, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, wanda in ba haka ba, in kuka ki bi ni, za ku ga na yi tabarru'i da ku. Wanda kuwa ya gaya ma duniya wannan, ya ja mutane zuwa ga a bi Allah, a bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle ya cancanta a zauna a nuna ma mutane irin ƙoƙarin da ya yi ma addinin Musulunci.
Sudais ya ce in tambaye ka.
Na'am.
Wurin maulidi.
Na'am.
Maulidayanku.
Na'am.
Muna mu ga wasu suna magic.
To.
Suna chime kuɗi. Suna yanke-yanke, suna wasu ababa da wasu ke gani bai dace da addinin Musulunci ba. Ku kuwa kuke tara wayannan mutane suna gaba-gaban ku, ku da su kuna yi.
To, mu da su muna yi.
Maulidi.
In mai shi ya ce mu da su muna yi, ya muna kage. Duk maulidin da ni ban taba gani ba, amma duk maulidin da aka yi wani abin da ya saba ma shari'a a wurin wannan maulidi, to wannan abin nan da aka yi bai yi ba. Amma yin wannan kuwa bai nuna cewa maulidi bai da kyau, saboda wa'yanga ba 'yan wanda suke bata gari suna zuwa suna abin da Musulunci bai yarda da shi ba. Wannan yin sunan bai bata maulidi. Kamar yanda ainihin ta'addanci na Boko Haram da wa'yanga masu ta'addanci da sunan Musulunci, ta'addancin su nan bai bata Musulunci, bai sa Musulunci zama ba gaskiya ba ne. Ko? Aha. To haka ne irin wa'yanga ababa a hana su yin shi bai da kyau wajen maulidi, balle ma a ce wurin maulidi, taron da aka yi don Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmama Annabi, a ce a zo ana wasu ababa, ko haɗuwa mata da maza ana haɗuwa, ko ana wani cam cam cam. In ana yi wurin wani maulidi, wannan abu duk wani malumman wanda suka yadda da maulidi, malumman ƙwarai a duniya sun ce wannan ba daidai ba ne.
Isa, in ka je wurin maulidin Shehu Tijjani, kana da lada.
radiyallahu ta'ala anhu, Kana da lada. Ka je wurin maulidi, shi ba wanda ya yi maulidi, wanda ya yi maulidi ya gaya maka yana maulidi don ya samu lada ne.
In dai ka je wurin maulidin Shehu Tijjani.
In ka je wurin maulidin Shehu Tijjani, she aka karanta Alkur'ani, she ka saurari, ka samu lada ko ba ka samu? Sarki, aka karanta Alkur'ani, she ka saurari Alkur'ani, ka samu lada ko ba ka samu? Aka yi wa'azi, aka shiryar da mutane, aka nuna darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu lada na ka saurari, ka je wurin wa'azi ko ba ka samu? A ba ba, tambaya ne. Abin nufi tambaya ne.
Nan ni ke tambaya.
In ka je wurin maulidi, wurin maulidin Annabi ko maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, ko maulidin Shehu Ibrahim, ko maulidin wani ne aka yi daga cikin bayin Allah, she aka karanta Kur'ani wurin, she ka saurari Alkur'anin nan, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. She kai shuru ka saurari Alkur'ani, ka samu lada ko ba ka samu lada?
Ban sani ba.
Ka samu.
Ka samu.
Eh, ƙwarai. Ka samu lada. To, wayanga duka ana kwaso su, ana samo su wurin maulidi. Amma mai yin maulidi, shi bai ce maka yana maulidi ne don ya samu ladan ya yi maulidi ba. Shi yana yi ne yana girmama ranar haihuwar Annabi, kuma yana gode ma Allah da ya bashi Annabi, wanda Annabi ya zo ya cece shi, ya fidda shi cikin duhu, ya sa shi cikin haske. Yana gode ma Allah ne, bai ce maka yana neman lada ne wurin Allah ba. Amma in ka zo aka karanta Kur'ani ka saurari, ka samu lada. In aka yi wa'azi Ka saurari wa'azin nan, ka yi amfani da shi, ka samu ladan ka je wurin wa'azi.
Banda kwanukan maulidin nan, sauran kwanukan kuna koyar da yara karatun sirar Manzo Allah?
Kwarai da gaske.
Daga makarantayanku?
Sosai kuwa. Makarantunmu duka, ba makarantar da ba mu karantar da yara sira. Kwarai, kullum muna karantar da su sira, amma muna ainihin tsanantawa, muna kara ainihin karfafawa a cikin Rabiul Awwal. Makarantunmu, ka iya ka tunkari yaran makarantunmu, ka tambaye su, ka yi musu tambaya game da siran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mawadinmu da muke karantarwa. Na'am, yana cikin mawadi da muke karantarwa a makarantunmu. Shi yasa ba ainihin ran maulidi ne kawai muke zuwa muna ba da siran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Ka bani ayoyi, ka bani wasu hadisai.
Hadisan ma ai baka yi hakuri na baka su da yawa ba.
Akwai wani kuma banda wanda? In akwai wani, ina jin ka.
To, yayi kyau. Na gwada maka wanda Ibn Hajar Asqalani ya kawo. To, Imamu Suyuti, yadda Allah ya tabbata gare shi, kamar yadda ka sani, shi ma hafiz ne na ilimin hadisi. Gaggan kenan wo. Shi ma yana gaya maka cikin iliminsu da suka kware ciki, shi ma ga hujjan maulidi da ya samu. Ya ce, wa qad zahara li takhrijuhu ala aslin akhar. Hakika ni ma na samu hujja na yin maulidi akan wani asali daban da na Ibnu Hajar. She kama an ce ina suke, she ce wa huwa ma akhrajahu al-Baihaqi. Shine hadisin da Baihaqi ya fidda shi an Anasin, daga Anas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi ba'da nubuwa. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an bashi annabta, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka dabba, ya raba nama aka ci. Aqqa, yayi aqiqa, yanka na suna. Ya yanka dabba, ya raba, aka raba nama aka ci. She wasu suka ce, ai Annabi ya yi ma kanshi suna ne. She malumma wasu suka ce, a'a, ma'a annahu qad warada anna jaddahu Abdul Muttalib aqqa anhu fi sabi'i wiladatihi. Wal aqiqatu la tu'adu marratan saniyatan. She suka ce, a'a, ai ya tabbata da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kwana na 7, kakansa Abdul Muttalib ai ya yanka rago aka sa masa suna. Yankan suna kuma ba a maimaitawa sau biyu. She Imamu Suyuti fa shi ke magana ga, ba Ikililu wannan wanda bai kama hakaifan Imamu Suyuti ba. She Imamu Suyuti she ce, to hujjan da shi ma ya samo na maulidi a cikin wanga hadisi, ya ce, fayuhmalu dhalika ala anna allazi fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam izharun lishukri ala ijadillahi iyyahu rahmatan lil alamina wa tashri'un li ummatihi. Yace, fayustahabbu lana aidan izharu shukri bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam bi ijtima'il ikhwan wa it'ami ta'am wa nahwi dhalika min wujuhil qurbat wa izharil masarrat.
Lawal Hassan Mutawakkil daga Najeriya. Na'am. Shine, wai da shine Deputy General Secretary na Jama'an Izala da Bid'a.
To.
Izalatul Bid'a kenan. Na'am. Wal Iqamatus Sunna a Najeriya. Ya ce maganganun ga da kake faɗin ga duka, inda maganan ga gaskiya ne, ya tabbata ne, da Sayyidina Abubakar ya yi, da Umar ma ya yi, da sahabbai sun yi. Kuma maganganun da kake faɗin ga duka, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, duka ba su yi maulidi ba.
Ba su yi maulidi ba. Su sahabbai da suka zauna da Annabi, suka taimaki Annabi, suka ga Annabi, ina suke bukatan maganar yin maulidi? Mu da ba mu ga Annabi ba, mu zauna da shi ba, mu ne muke bukatan maulidi a gaya mana Annabi ga yanda Annabi yake. Amma duk wanda kake jin yana irin wanga magana, jahilci shi ke kawo wannan. Duk wanda zai ce maka, ai inda abu kaza na da kyau, ai da Sayyidina Abubakar yayi, Da kaza.
Ba jahilci ba, fahimtar shi kenan. A'a, fahimtar shi kenan.
Me jahilci? Rashin sani. Rashin sani.
Fahimtar shi kenan.
Irin gama garin mutane kawai, mun ji an ce kaza, an ce kaza.
A, fahimtar shi kenan.
Yanzu misali.
Na'am, Sheikh.
Sahabbai, Sayyidina Abubakar ya taba tara jama'a aka yi musabaka na Alkur'ani?
A'a.
Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali sun taba yi? Inda musabaka na Alkur'ani yana da kyau, she mu ce inda yana da kyau da sun yi. Su da suka zauna da Annabi da ake sauka mishi da Alkur'ani yana karantar da su, ina ruwansu da magana wai a zauna musabaka da sauransu? Kaga, shi yasa yin irin wanga magana duka, shi yasa na ce maka.
A, fahimtan ka kenan. Shi ma fahimtan shi kenan, ya kamata.
Shi yasa wannan ba, duba maulidi. Abinda ake yi wurin maulidi shi ake wurin musabaka. Bambanci shi, wanga an yi don Alkur'ani, an taru don Alkur'ani, wanga an taru don mai Alkur'ani. Duk hujjan da mutum zai iya ya bayar ya kare musabaka na Alkur'ani, wannan hujjan da ya ɗayan yana shine hujjan maulidi. Don me? Ko kuma mutum ya ce zamanin Annabi an yi, zamanin sahabbai an yi musabaka, in an yi a gwada mana wa ya zo farko, da ya zo farko wani ja'iza aka bashi. Don ba su yi ba, she mu ce bai da kyau. Musabaka yana da kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau ƙwarai, da wanda ya yi ya sponsor, da wanda ya je wurin musabaka, duk wani yana da kyau ƙwarai da gaske.
Akwai wanda muke yin.
Amma she mu ce domin sahabbai ba su yi ba, shi bai da kyau, ko kuma inda yana da kyau da sun yi. A to, wanga hujjan da
wani kuma ya ce, wani kuma ya ce mana kamar a tambaye mana malam me yake wurin maulidi ana kidi da rawa sosai wurin maulidi, me yasa kuke yin wannan?
Shi yasa maulidi bai da kyau ko? Wasu na biyan kuɗi su je.
Samu hankuri, samu, ina ga sha ruwa tukuna.
Na me?
Sha ruwa tukuna ka ba da jawabi. Saboda na ga yadda kake ba da jawabin nan kaman ka fushi. A, samu hankuri. Tambaya mai shi ke yi.
Sarauta.
Sau shi nace ka sha ruwa.
Na sha ruwa.
Aha, wai ana maulidi ya ga ana kidi da rawa.
To.
Me yasa kuke yi haka?
Me yasa muke yi? Abinda za a tambaya, me ya hukuncin kidi? Me ya hukuncin rawa? Kuma rawan da ake wani irin rawa? Kuma wannan shi wani abu daban ne da za a yi duba a musulunci, menene wannan, wani topic kenan. Yin shi, yin wannan yana sa maulidi ya zama bai da kyau ko? Shi yasa don ana yi wurin wani maulidi, shi yasa maulidi bai da kyau ko?
Tambaya muke yake.
Ai tambaya ne cikin tambaya. Yanzu akwai waɗanda kaka yi mamaki, akwai masu biyan kuɗi su je Makka saboda sata. Akwai masu biyan kuɗi su je saboda wani abu daban da bai dace da musulunci ba. Shi ya sa aikin haji bai da kyau. Shi an ce ana abu kaza, to wannan abin nan in dai kuwa bai dace da musulunci ba, a hana abin nan yin shi. Wajen maulidi bai da kyau, balle ma a ce wurin maulidi. Amma yanzu misali da yake magana, muka zo kidi, me ya hukunci shi? Bai da ainihin kida ba ya da hukunci, she abin da mai aka kawo kidan wurin aka yi. In abin da aka zo da kida wurin aka yi, in taron nan taro ne wanda yake shari'a ya haramta, to kidin da aka yi wurin ma ya haramta. To she irin rawan misali, maza na inda suke, ana yi, ana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kiɗa suna nan suna yi, maza suna zaune suna rangwada, suna rawansu da menene, ba yi wani ikhtilati tsakanin maza da mata ba, wanga an ce laifi. Amma in dai an samu ikhtilat, cudanyan maza da mata, wannan haramun ne. Ka gaya ma kowa, ba wani malamin musulunci da ya yarda da wannan, ya tabbatar da wannan. Amma mu gane cewa muna maganan shin maulidi ya dace a yi. Kar mutum ka ce don ana yin abu kaza wurin kenan, Kai wurin maulidin da ka te baka ga wani abin alheri ba, she kidi da rawan kai ka gani kawai. To, ka gani ko? Kenan in kuwa ka ga akwai ababen da ake yi na alkhairai, sa'an nan wanga kai kake ganin bai da kyau, to in kana da ikon nasiha, yi nasiha masu irin wannan maulidi su fidda wannan da baya da kyau, su ci gaba da maulidinsu. Amma ba yin abin da bai da kyau wurin maulidi bai bata maulidi, bai sa maulidi ya zamo baya da kyau.
Kamar yadda kuke ma shehannai maulidi,
Ba muna musu ba ne, muna yi ne don girmama su, ba su muke yi ma ba.
Ok, kuna ma, wa kuke ma?
Eh?
Wa kuke ma?
Muna yi ne don girmama su da nuna murnan da Allah ya ba mu su suka taimaki addini.
Sa kamar misali, kamar yanzu yadda kake ma, da yake ma tarika kokarin ga.
Ni ba wani kokarin
A, na yan nake tambaya nake. Kamar yanzu yadda kake ma tarika kokarin ga, za a kafa maulidin ka?
Ba zai yi ba. In wayanda za su yi, su suka ga kamar na yi wani abu ya dace su zamna su ba mutane labarin abin da na yi, irin gudunmuwa da na bayar. Jaiz. Gaggan maluma a duniya ana zama za a karanto ma jama'a tarihinsu da irin fama da suka yi ma addinin Musulunci. Ba she shehunanmu kadai ba. Akwai su wayanda ma ba su da alaka da tasawuf ma. Ana taro don me? Domin a karantar da, a nuna irin kokarin da suka yi da irin daur da suka bayar a cikin addini. Ba maganan sufanci, sufaye ne ko kuma wani maganan tarika ne ko wani maganan
Malam Khalil, na gode sosai. Kana da wani magana da aka kara kan maganan kafin?
Mun kare kenan.
Lokaci awa 2 kenan muka shiga.
To, hadisa ai ba kamar na jero duka ba. Na Imamu Suyuti na karanto ba kamar na fasara ba. Balle mu ga menene ainihin
Karanta na Imamu Suyuti, karanta na Imamu Suyuti, karanta na Imamu Suyuti.
To, karanta. To, babu laifi. Abinda dai na karanto, abinda Imamu Suyuti ya faɗa. Yake cewa da ya zo a cikin da Baihaqi ya ɗauko hadisi daga Anas, yadda Allah ya tabbata gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago, ya yanka dabba, aka ya raba nama aka ci. Sai wasu suka ce ya yi ma kanshi suna. Sai aka ce a'a, ai da ya samu kwana na 7 da haihuwa, kakan shi Abdul Muttalib ya yanka rago ya masa suna.
Haka.
She Imamu Suyuti she ya ce, fa yuhmalu dhalika. To shi yasa akan haka ana ɗaukan abinda Annabi ya yin nan, na akikan da ya yin nan, yanka dabban nan, ala anna allazi fa'alahu nabiyyu, ana ɗaukan cewa wannan da Annabi ya aikata izharun lishukuri, yana bayyanar da godiyansa ne ala ijadillahi iyyahu rahmatan lil alamin, akan yanda Allah ya samar da shi, shi ya zamo rahama ga talikai, yayi ne don ya gode ma Allah. In ji Imamu Suyuti fa ke wanga magana.
Kara guda.
In ma mutum na da kalubale, ba ni zai kalubalance.
Sai kalubalance.
Shi dai Imamu Suyuti.
Kuma Imamu Suyuti
she ce, wa tashri'u li ummatihi, kuma Annabi yin shi haka yana shar'anta ma al'ummansa ne cewa a yi godiya. Mutum yana da kyau ka yi godiya akan ni'iman da Allah ya yi maka. She ce, fa yustahabbu lana aidan. Imamu Suyuti ya ce, don haka mu ma an so gare mu izharu shukuri, mu bayyana godiya bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam, da me, da haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi godiyan nan bijtima'il ikhwan, shine da mu tara yan uwa, wa it'amit ta'am, mu ciyar da abinci, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Yace min wujuhil qurbat, na daga husaku na ababen da yake ana yin su da neman kusanci zuwa ga Allah, wa izharil masarrat, duk abin da zaka yi ka bayyana murnanka. Yace mu ma an so gare mu mu yi haka don me? Mu gode ma Allah da ya ba mu wa fiyayyen halitta, wanda ba don shi ba, da sarki ni da kai duka da wane ne ba halicce mu ba. Kwarai da gaske. Annabi ba don shi ba, mu duka da ba halicce mu ba. Kwarai da gaske.
Baka yarda da wannan ba ne kuma?
Na yadda.
Aha. Mene shi ma zan kawo maka hadisi ne da isnadin shi kuma.
Yayi. Akwai hadisi shi?
Akwai ƙwarai.
Ina ji.
Hakim ya ruwaito shi a cikin Mustadrak, kuma ya ce sahihi. Sa'an nan ka duba Dalailun Nubuwa, yana ciki. Sa'an nan Al-Khasa'isun Nabawiyya, ka duba ciki, shi ma ya ce sahihi ne. Hadisi da aka samu daga Sayyidina Umar, da Allah ya tabbata a gare shi, hadisi ne wanda yake hadisul kudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba cikin Ashifa na Alqadi Iyad, ka ga wanga hadisi ma a ciki. Yana cewa: "Lamma iqtarafa Adamu al-khati'a, qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama ghafarta li, wa fi riwayatin illa ma ghafarta li. Faqala ta'ala: ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu? Qala Adam: ya Rabbi, innaka lamma khalaqtani wa nafakhta fiyya min ruhika, rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayka. Faqala ta'ala: sadaqta ya Adam, innahu la ahabbu al-khalqi ilayya, walaula Muhammadu ma khalaqtuka." Kaga wanga hadisi, Sheikhul Islam Sheikh Ibn Taymiyyah, yarda Allah ya tabbata gare shi, ya ruwaito hadisai guda biyu waɗanda suke tabbatar da wanga hadisi.
Wani cikin da wani cikin?
Wannan hadisin da na karanto maka. In kana son gani da hadisin na Ibn Taymiyyah, ka duba littafin wanga babban malamin ga Sheikh Muhammad ibn Alawi Al-Maliki, littafin shi mai suna Mafahim Yajibu an Tusahhah. Allah ya ce lokacin da Annabi Adam ya yi tarku aula, ya ce: "Ya Ubangiji, na roke ka da alfarman Muhammadu ka gafarta mini." Allah ya ce: "Ya kai Adam, ya aka yi ka san Muhammadu alhali ban halicce shi ba?" Ya ce: "Ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni kuma ka busa mini daga ruhinka, na daga kaina na ga a ƙarƙashin al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fa'alimtu, she na gane annaka, shi Muhammadu dai ban san shi ba, amma na san bai yiwuwa ka ɗauki sunan wani ka hada da naka face wanda ka fi son shi da kowa. Allah ya ce: "Sadakta ya Adam, Adam ka gaskata, innahu la ahabbul khalqi ilayya, shi Muhammadu nan lalle na fi son shi da kowa cikin halitta na." Ya ce: "Bari in gaya maka, walaula Muhammadu ma khalaqtuka, kuma ba don Muhammadu ba ma kai da ban halicce ka ba." In ka duba littafin mai suna Qaba Qausain wa Multaqan Namusain fi Ma'rifati Sayyidil Kaunain, shi kuma yana cewa Allah ya gaya ma Annabi Adam, ya ce: "Walaula Muhammadu," cikin karin wanga hadisi, "ma khalaqtul aflak."
Sheikh, yayi, na gode.
Ka duba.
Na gode, bari ba Na gode, na gode.
Hakim. Insha
Na gode. Bari baka dama ka kare maganan kan, kana da magana guda ko biyu ka summarize da shi, Sheikh.
To, alhamdulillah, a taƙaice, kamar yadda muka ainihin yi bayanai gwargwado, mun karanto wannan abin da malumma na musulunci suka fada shine muke karantowa, wanda akwai su da dama ma wanda ba mu ambata ba, wanda suke malumma suka ce hujjoji ne na maulidi. Magabata da ma malumma wanda yake zamani an san su, sun yi shuhura da ilimi da bayanan da suka yi akan maulidi, duka sun yi bayanai. Wanga duka yana gwada maka maulidi ja'iz, abu ne da ya dace a yi. In kuma wani yana ganin maulidi bai dace a yi ba, don me? Domin malumma wasu sun ce maulidi bai da kyau sam, kar a yi. She kuma ga gaggan malumma da dama sun ce maulidi ya dace a yi. Kaga kenan ashe ya zamo mas'ala kenan khilafiya, ko ya zama mas'ala kenan khilafiya. Ashe kai da kai kake da ra'ayin hujjojin wayanda suka ce maulidi kar a yi, kaga kai kaka yi.
Haka.
Amma wanda kuma yake yadda da maganganun wayan gaggan malumma da na karanto da wayanda ba mu karanto ba, ya yadda da maganganunsu, kaga shi ya yi maulidi, ba fada a ciki. Amma mutum kai ba ka yi ma abu hukunci, Allah da manzonsa suke hukunci. Haka. Kuma duk abin da aka yi, aka kago ake a musulunci, marikanmu Alkur'ani da hadisi, she ka auna in bai da asali, lokacin ne shari'a za ka ce masa bid'a.
Na gode.
Amma ba komai haka kawai, duk abin da aka yi haka don kai baka so ka ce bid'a ba.
Na gode.
Shi yasa mu mun yarda da maulidi, kuma muna da hujjoji da yawa akan maulidi, insha Allah. Kuma wani lokaci ma Allah ya ba da Ya hore, ya ba mu lokaci, za mu kuma karasa bayani akai, insha Na'am.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Malam Iklil. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ina gaida duk ma'aikata na Gaskiya TV.
Mun gode.
Allah ya taimake ku.
Mun gode.
Khasatan shi daraktan mu, Allah ya kara masa lafiya, ya biya bukatunsa.
Amin. Na gode.
Allah ya sa albarka a cikin arzikinsa.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Iklil. Na gode sosai. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da babban malami Sheikh Iklil Imam. Ya muna bayani kan maulidi. Yana gwada muna, yanzu ake sauko min da hadisai, hadisai ga da bai shigo da sauri ba da. To, Ban gama ba.
Wai me?
Bayan buɗe ba. Next week, in Allah ya yarda. Program ga ban kare ba. Allah ya kai mu sabon sati, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da, saboda yanzu an soma min hadarin hadisai.
To.
Amma bai zo da sauri ba ne. Amma na aji, Allah ya kai mu next week.
Da na so ya zo da sauri kuma.
Insha Allah. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da babban malami. Wancan sati mun yi batun maulidi, wasu sun yi mana bayani, Sheikh Taufik Abdulrahman ko Kulusi ya zo ya mana bayani nan ga game da cewa maulidi bid'a ne. Mun zo mun samu Sheikh Khalil, shi ma yana gwada ba bid'a ba ne, za ka yi ka yi. In Allah ya yarda, sabon sati mun ci gaba, mu gane ainihin maganan ga inda zai kai mu. In ya so mu ci amfanin karatun duka baki ɗaya. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har wayanda suke bayan cameras duka. Sheikh Khalil, na gode sosai. Tun Kumasi. Ka gai muna da yan Kumasi duka.
Na dai wuce da kai Kumasi.
A madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeri nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.